Malamin addinin Musulunci Alshek Abdul Yasar Yakasai ya caccaki Malam Lawan Triumph a kan maganganun da ya yi akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ya ba wa gwamnati da kuma jami'an tsaro shawara akan karatuttukan da malamin yake yi, inda ya bayyana karatun Malam Lawan Triumph ɗin a matsayin karatuttuka na tayar da tarzoma da tayar da hankalin al'umma da kuma shiga fannin da bai san komai a cikinsa ba, inda Abdul Yasar Yakasai. Wannan dai na zuwa ne a lokacin da ake ci gaba da tafka muhawara tsakanin 'yan ƙungiyar Izala ɗin da ƙungiyar Sufaye akan maganganun da Malam Lawan Triumph ya yi a kan Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda 'yan ɓangaren Sufaye suke ganin maganganun sun kausasa. A ce Annabi za a gaya wa wannan magana, ko babba bai kamata a gaya masa wannan magana ba, bare kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda suka yi ta mayan masa da martani har da zuwa kai ƙararsa wajen gwamnati.
Harkar tsaro ya tashi, tsoma bakinsa yake yi. Kuna da wannan maganar tana nan a rikodin a hannunku, kuma tsaraici yake yana tunzura al'umma a cikin ƙasar nan. Sannan idan harkar addini ta tashi ta ɓangaren sufa, sai kinkimi littafin su me kwan ya bar ahalil fanni, su ce ga muradi na marubucin, ga abin da yake nufi. Zai ce din da ba za ku karanta, mu bara mu karanta. Jan bakin yana ja, bakin na jansa. Wanda bakin kake ja yake jan ka, ya ma'ana ba za ta fito a jayayya ba? Ya ma'ana ba za ka ɗora mutane akan kuskure ba? Don haka wannan kurakuran da yake da ya ji an shiru, ɓangaren ki baki magana ba saboda ke dimokuraɗiyya kike, kina son ki ba a hankali, mu kuma ɓarna ake mana a cikin addini. Shi ya tunzura shi ya kai shi har matakin da ya kai. Yanzu ya saki wannan mummunan kalma kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai a haka wai kira kuke a bi a hankali, a zo a ji ta bakinsa, bayan magana da ya faɗa ta minti 30 da ɗoriya ko minti 20 da ɗoriya, duk kafafen sadarwa na zamani na kusa da mu ba wanda ba su gutsuro magana ba. Kun ji, mun ji. Me za a ƙara kiransa a ce ana son a yi magana a kansa?